Duk wanda ya ɗauko makami ya zo ya ce zai kashe ka, kai kuma ka sa mai ido kawai kashe ka, ai kun yi tarayya wajen ma ba da gudunmawa a kashe.
Akwai kasawa na gwamnati a ce wai abu na faruwa irin wannan, har yanzu ba iya ɗaukar mataki ƙwaƙƙwara.
Sunana Comrade Awal Tahir Kasuwan Bacci. A gaskiya wannan jawabi da muka ji daga bakin Sarkin Argungu ba ƙaramin bayani ba ne, domin kusan bayani ne da ya isar na abin da ke damun al'umma. Kuma wannan kusan kamar ce umarni da ya ce ya bayar cewa jama'a su tashi su kare kansu, ai ba shi ne ya ba da umarnin, Allah ne ya ba da wannan umarni. Domin addini ne ka tashi ka kare kanka. Babu yadda aka yarda cewa ka bari wani ya zo ya halaka ka haka kawai ba tare da ka masa wani laifi ba. Shari'a ita ke da halin ta kashe mutum ko ta bar shi a raye, amma ba wani mahaluki ba. So kuma duk wanda ya ɗauko makami ya zo ya ce zai kashe ka, kai kuma ka sa mai ido kawai kashe ka, ai kun yi tarayya wajen ma ba da gudunmawa a kashe ka. So don haka wannan kira da aka yi na cewa al'umma su tashi su kare kansu ya yi daidai, kuma wannan shine abin da ke zukatan al'umma, shine kuma zai taimaki al'umma duba da yanayin yadda tsaron a ƙasan yake ta ta'azzara. Mutane magidanta maza ba sa iya ƙoƙarin komai akan iyalansu. Mutumin daji zai ɗauko makami bindiga ya tara mutane 50, 100 ya sa ya bindige su ba gaira ba dalili, ba laifin da suka yi. Kuma babu wata hukuma da za ta zo don ta ba wa al'umma kara, domin an yi ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma ana ta maimaita abu. Kaga wannan ya nuna cewa daman sakaci ne na ita hukuma, ba za ta iya kare al'umma ba. To tunda ba za ta iya ba, to a ba mutane dama su kare kansu. Mu muna goyon bayan wannan umarni. Ban mantawa a shekarun baya can lokacin da a ƙasar Libya ta samu matsala na rikice-rikice da abubuwa, an ta jan kunnen gwamnatin Najeriya cewa ta fa tashi ta ɗau mataki saboda makaman nan da suke Libya za su tsallako su shigo cikin Najeriya, wanda gwamnatin ta yi biris da wani al'amari, wanda kuma a hasashe yanzu ana tunanin makaman nan suna cikin makaman da suka shigo Najeriya suke ta aiki. Kamar yadda faɗi, ai 'yan ta'addan nan ƙara samun wasu ake yi. Da ba mu san da wasu Lakurawa ba, to sai ga su sun bayyana. To akwai su suna nan a ɓoye suna aikata ta'addancinsu. To kai kaza ma ta'adda ka kare kanka. So idan ba a hana ɗan ta'adda ɗaukan makami ba, to ya za a yi a hana wanda shi kuma zai kare kansa a ce a hana shi ya ɗauki makami? Kullum na ji ana cewa wai a ɗauki jami'an tsaro, sai abin ya bani mamaki. Domin a duk shekara ana ɗaukan jami'an 'yan sanda, ana ɗaukan jami'an Air Force, ana ɗaukan sojojin ƙasa da na ruwa. Duka wayannan jami'ai har da paramilitary, duka duk shekara sai an ɗauke su. To ina suke? Aikin me suke yi? So don haka ba maganar yawan jami'an tsaro ba ne, magana ne na intelligence services. Muna da samar da kayan aiki. Misali a nan shine, ai muna da Air Force kuma suna da kayan aiki, amma da wuya ka ji cewa yau ga jiragen saman nan sun je sun yi ɓarin wuta a kan 'yan ta'adda. Sai dai mu ji an ce an je an yayin kuskure an sakan mai fararen hula bom ya kashe al'umma na innocent mutane, a ce ya kashe su. To idan za a samu wannan a kuskure, to me yasa da gaske kuma ba za a samu su je su kai ma 'yan ta'addan nan hari ba? Suna nan, an san kuma inda suke. To don haka ba maganan wai ɗaukan ma'aikata ba ne, kullum ana ɗauka, ko da yaushe ana ɗiba, amma magana ne na a sa kishi a yi abin da gaske don Allah.
Sunana Umar Aliyu. Ne ka san ko dabba da ake cewa kamar mage, in ka bi ta ka bi ta ka ƙure ta, ka kai ƙarshe juyowa za ta yi ta. To ina ganin ni ban ga aibu ko kuma laifi da ya faɗi haka ba. Don a gaskiya akwai kasawa na gwamnati a ce wai abu na faruwa irin wannan, har yanzu ba iya ɗaukar mataki ƙwaƙƙwara ba wanda mutane za su gane su cewa a gaskiya gwamnati ta ɗauki mataki ƙwaƙƙwaran mataki da zai sa mutane ba za su ɗauki makami ko kuma su kare kansu da kansu ba. Ni kan ban ga aibu a ciki ba.
Ba ka ganin halin da ƙasar mu ke ciki, kuma bincike ya nuna cewa duk ƙasar da aka ce makamai ya yi yawa a hannun al'umma, nan ma wani matsala ne?
Eh, matsala ne. To amma ai ka san dai ba a gyara ɓanna da ɓanna. Babu yadda za a yi a ce kai baka da abin da za ka kare kanka, kuma gwamnati da take kake ƙarƙashin ta ba za ta iya kare kanka. Ai sai kai ƙoƙari ka nemi yadda za ka yi ka kare kanka.
Ko da makamai sun yawa, nan gaba kuma sai a sayar da za a yi tunda lalura ya zo.
Akwai batun matsalar wato bambancin addini, akwai batun matsalar yare, ga 'yan matasa 'yan sara suka daga cikin al'umma. Ya ka kalli a ce makamai ya shiga hannun waɗannan mutane?
To gaskiya ko akwai hatsari wanda kowa ya sani, idan aka ce matashi kuma yaro ya mallaki makami, to kuma ai sai abin da ahali ya yi. To sai dai me, kamar yadda na faɗa baya, akwai lalura gaskiya kam, wanda kan in muka koma, dan ba magana addini muke ba, amma muka koma shari'a ma ta baka dama ka nemi makami ka kare kanka. Da mun kasa gane ko menene ke faruwa, wanda ba mu san dalilin hakan ba. Tun muna ji a rediyo har mun zo mun tabbatar da cewa eh, sojojin Najeriya suna ƙoƙari in sun je ƙasashe a murƙushe abu, a dawo a bai mai da shugaban ƙasa, gashi nan dai batutuwa kala kala. Amma mu a ƙasarmu, a cikin gidanmu, a ɗakinmu, abu ya gagara. Wanda gaskiya ni ba ta ɓangaren su ni ban ga kasawansu ba, sai dai in ce ban san menene ke ƙarƙashin al'amarin ba, kamar yadda nake ji ake faɗa.